Magani na yanda za a yi zuciyarmu ta zauna lafiya, wato ta samu nutsuwa. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Wato sani dai kawai ita zuciya tana samun nutsuwa ne wato da ambaton Allah. Idan kana yawan ambaton Allah, to zuciyarka za ta samu nutsuwa, za ka rinƙa tunani mai kyau, za ka rinƙa aikata mai kyau, sa'annan za ka rinƙa nisanta daga mummunan aiki, daga mummunan tunani da aikata mummunan aiki. Zikirin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu kala-kala, tun daga kwanciya. Idan ka zo kwanciya bacci, za ka yi alwala, za ka yi addu'o'i, za ka karanta Falaki, Nasi, wato ƙulhuwa, Falaki, Nasi, za ka karanta Ayatul Kursiyu, za ka tofa ka shafe jikinka. Wanda ko mafarki ka yi ma mara kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu za ka canja wajen kwanciya, sa'annan ka yi addu'a kuma ka koma. Sa'annan idan ka tashi daga bacci, akwai zikiri da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu: "Alhamdulillahi allazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nushur", da sauran azkar wanda duk suna nan a cikin littafin Hisnul Muslim, wanda aka tattaro, wato katangar musulmi, wato kariyar musulmi, wanda aka tattara addu'o'i daga Alƙur'ani da hadisi. Sa'annan zuwa shiga banɗakinka akwai zikiri, sa'annan zuwa fitowa akwai zikiri, zama yin alwala akwai zikiri, tafiya masallaci akwai zikiri, shiga masallaci akwai zikiri. Sa'annan idan ka shiga za ka yi nafila, ka yi nafila, ka jira Imam, nan ma za ka rinƙa zikiri, jiran ma lada ne. Sa'annan kuma a idar da sallah akwai azkar na bayan sallah wanda za ka yi: subhanallahi, alhamdulillahi, Allahu akbar, kowanne za ka yi 33 uku, ka cika da la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shi ma zikiri ne mai kyau wanda idan ka lizimci yinsa a bayan kowace sallah, zuciyarka za ta rinƙa samun nutsuwa. Bayan ka fito daga masallaci akwai zikiri da za ka yi, sa'annan idan ka koma gida akwai zikiri na fita da kuma zikiri na shiga na cikin gida. Sa'annan akwai zikiri wanda za ka zauna ka yi a cikin kasuwa, sa'annan akwai zikiri wanda idan ka zo shiga kasuwa, sa'annan akwai kuma zikiri da za ka zauna kana zaune ba abin da kake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kalimatan, kalmomi guda biyu, habibatan, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so, khafifatan, masu ainihin sauƙi, alal lisan, akan harshen mutum wajen faɗa, thaqilatan, masu matuƙar nauyi, fil mizan, a cikin mizani, wanda idan Allah ya ɗaura maka nauyin ladansu. Subhanallahi wa bihamdihi, shine ka ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim, subhanallahi al'azim. Wayannan kalmomi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna da sauƙi wajen faɗa a harshe, amma suna da nauyi a wajen mizani, wajen mizanin lada. To idan ka zauna ba abin da kake yi, za ka rinƙa faɗan irin wayannan kalmomi. Sa'annan akwai zikiri subhanallahi walhamdulillahi, la ilaha illallahu, wala haula wala quwwata illa billah, wanda shi ma za ka ta yin sa. Sa'annan akwai istighfari wanda kowace bayan sallah, a misali da kaman safiya, ana so ka yi kaman 70 astaghfirullah, astaghfirullah, ko fiye da haka. Sa'annan da maraice ana so ka karanta subhanallahi walhamdulillahi, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah, da dai sauran azkar. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada mutum ya zauna ba tare da yana yin zikiri ba, ma'ana harshensa yana jiƙe da ambaton Allah. So waɗannan abubuwan su ne za su tarairaye ka, za su riƙe ka, su kama hannunka, su kai ka ga hanyar tsira a wannan rayuwa. Saboda yanda fitintunu yayi yawa a duniya, baka da wani mafita ko baka da wajen ɓuya wanda ya wuce ambaton Allah. Idan kana ambaton Allah, kana tuno ma'anoninsa.
kana tuno ma'anonin waɗannan zikiri da kake yi. Idan kana karanta Alƙur'ani, kana tuno wato ma'anonin fassaran Alƙur'ani, to da wannan ne zaka samu natsuwa, hankalinka ya kwanta, zuciyarka tayi kyau. Wato duk wani abu in ya zo a rayuwar duniya ba zai firgita ka ba, ba zai tayar ma da hankali ba, wanda ko da ka damu, damuwan zai zama na ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Da zaran ka tuna Allah, ka ambaci Allah, sai ka ga damuwar ta riga da ta tafi, kamar ma ba a yi ta ba. To wanda baya ambaton Allah, baya tuna Allah, to shine kullum zuciyarsa za ta zama a cikin ƙunci. Munafukai kenan, wanda ba su da wani abu, ba su da wani jin daɗi, ba su da wani tunani idan ba sun yi abun da yake ya kauce hanya ba, idan ba sun ji wani abun da Allah ya haramta ba, misalin kiɗa, ko kuma sun je sun kalli wani abu da Allah ya haramta, ko sun taka sun je inda Allah ya haramta. Su a iya nan ne suke samun nutsuwa. To nan ma ba wai nutsuwa suke samu ba, dodoridon nutsuwa ne wanda idan sun je sun dawo suna nan a cikin ƙunci, a cikin baƙin ciki, wanda wannan ƙunci da baƙin cikin ba zai taɓa barin su ba har ranar tashin alƙiyama, kuma su je su samu narko na azaba na Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya musu tanadi na ƙin bin maganarsa da suka yi tun a nan duniya. Sa'annan kuma a ƙarƙashin wannan duka, idan ka yi ka kiyaye wato duka azkar da muka lissafo da wanda ba mu lissafo ba, idan ka yi ƙoƙari kana kiyaye su tun daga tashinka har izuwa mu'amalanka, a sallanka, fita zuwa kasuwa, zama a cikin gida, duka ya zama kana kula da azkar. Kana tafiya ma kana astaghfirullah, kana astaghfirullah, kana astaghfirullah, astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Wato istighfari yana kankare zunubai, yana kuma ainihin kusanto da mutum ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sa'annan kuma kana taka tsantsan, baka ƙoƙarin ƙetare iyaka, baka ƙoƙarin sai ka ci abunda Allah bai ƙaddara maka ba, wato ka ci haram, kana ƙoƙarin cin halak. To duka idan ka gama wannan, kana ƙoƙarin kiyaye su, kana tafiya, kana tafiya cikin rayuwarka tana kyau, to ba wai ba za kuma a jarrabe ka ba. Allah zai jarrabe ka, domin faɗinsa Tabaraka wa Ta'ala inda yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu masu kuna tsammanin ba za mu jarrabe ku ba? Wato kuna tsammanin mutum yana tsammanin ba za mu jarrabe shi ba, wato dan kawai ya yi imani? Za mu jarrabi mutum ko da ya yi imani. Ma'ana ko da ka yi imani, kana kiyaye waɗannan azkar ɗin, akwai kuma jarrabawa da Allah zai jarrabe ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana kuma jarrabawa irin ta mumini, domin ya ce mumini dukkansa, wato sha'aninsa, dukkan sha'aninsa alkhairi ne. Wato idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai ni'ima, sai ya ɗaga hannu sai ya gode. Kuma Allah ya ce: wala in shakartum la azidannakum, idan kuka gode min, ni kuma zan ƙara muku. To ka ga mumini ya ci riba kenan. Allah ya mai ni'ima, ya ɗaga hannu ya gode mai, kuma Allah ya ƙara mai. Sa'annan kuma idan Allah ya jarrabi mumini, zai zama ya yi haƙuri akan wannan jarrabawan, kuma ya nemi lada a wajen Allah. To ka ga wanda ya yi haƙuri, Allah yana cewa: innallaha ma'as sabirina, lallai Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan haƙuri da kai akan wannan jarrabawan, to Allah yana tare da kai, shi ma ɗa'a kake wa Allah. Haƙuri shi ne Allah ya jarrabe ka da wani ƙunci, ya jarrabe ka da wani baƙin ciki, ya jarrabe ka da rashin lafiya, ya jarrabe ka da naƙasu, wato tauyewar dukiya, ya jarrabe ka da kangararrun ‘ya'ya, ko kuma bijirewa na iyali, da dai duk sauran wani abu da zai sa ka damuwa a cikin wannan rayuwar. Idan Allah ya jarrabe ka da shi, to abunda ake so ka yi shi ne haƙuri. To idan ka yi haƙuri, ka nemi lada a wajen Allah, to sai Allah ya rubuta maka wannan ladan haƙurin, kuma daga ƙarshen al'amarin kai ne za ka yi nasara, domin innallaha ma'as sabirina, Allah yana nan yana tare da masu haƙuri. To wannan irin jarrabawa da za ka haɗu da shi, waɗancan azkar ɗin duk da sauran wato ɗabi'u masu kyau da muka faɗa da ya kamata zuciya ta ginu a kai, To wato ba zai hana kuma Allah ya jarraba ka ba, domin me? Allah yana jarraba bawansa ne domin ko ya kankare mishi zunubansa da ya aikata, ko kuma yana jarraba shi domin ya yi haƙuri, in ya yi haƙuri ya ba shi lada. Sa'annan kuma sai addu'a, za a tsaya akan addu'a babu dare babu rana, wanda duk wanda ya tsaya ga addu'a insha Allahu zai ga rayuwar shi tana haske, wanda kuma ya bar addu'a zai ga rayuwar shi sai duhu take ƙara yi, kuma yana ƙara shiga cikin ƙunci. Da addu'a da zikiri da karatun Alƙur'ani, wato zikiri azkar wanda aka ƙayyade su da na bayan sallah da wanda ba a ƙayyade su, wato mutlaƙan wanda suke sakakku, wanda ba a ƙayyade su ba, ba a faɗi wajen yin su ba. To dukkan irin waɗannan idan ka tsaya ka riƙe su kana yin su a cikin rayuwarka, to shikenan kai kan faƙad faza fawzan azima, ka samu rabo, rabo mai girma. Kuma in ka mutu akan haka, wato Allah ya karɓi rayuwarka, shikenan ka ji daɗi. Akan wannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashe ka. Sannan kuma shi mumini a kullum kullum shi mumini duk abin da ya same shi Allah yana rubuta mai lada ne. Ko da yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, Allah bai karɓa ba, to ɗayan biyu ne: ko kuma Allah ya ajiye mai wannan addu'an zai bashi wannan abun da ya roƙa a ranar lahira, ko kuma wannan abun da ya roƙan ya ga ba shi da wani amfani a gare shi sai ya ajiye mishi, ko kuma idan yayi addu'an Allah bai ya ga Allah bai biya mai buƙata ba, to ya ajiye wannan addu'an a matsayin ta tunkuɗe mai kuma wani abu da zai same shi ne. Saboda haka kar a yi wasa da addu'a, a ci gaba da dagewa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon tsayawa akan gaskiya, ya nuna mana ɓata ya ba mu ikon kaucewa, ya kuma jiƙan iyayenmu ya gafarta musu, ya sa suna cikin aljannar firdausi, da malamanmu su ma Allah ya jiƙansu, Allah ya gafarta musu, da dukkan sauran salihan bayi da suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah ya yafe musu. Mu kuma da muke raye muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya mu akan imani kuma ya karɓi rayuwar mu muna musulmai. Subhanakallahumma wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.